To wai jama'a, suwaye mutane guda 10 waɗanda suka tara dukiyar kuɗi a cikin jerin 'yan mulkin Renaissance tsari na ɗaya da na biyu? Jaridar Le Nouveau Républicain ce ta aza wannan ayar tambaya a kan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta bugo hotuna da sunayen mutanen na mulkin Renaissance su 10 waɗanda ta ce su ne suka yi mallakar tarin dukiyar kaɗe a cikin sahun dukkanin jagorori na mulkin Renaissance aka ta'an da de zubi na farko da na biyu. Jaridar ta ce, yo malam, kar haka ya tsammanin ko ta wata hanya ce suka tara wannan tarin arziki banda hanyar siyasa, la politique. Ta ce a kai haba kai, ta hanyar siyasa suka tara dukiyar. Jaridar ta ce a lissafin da aka su dai waɗannan mutane guda 10 gaba ɗayansu sun mallaki damman kuɗaɗe sefa miliyar 5 da miliyan 500 suka tattara a cikin wa'adin mulkin shekaru 10. Kana kuma ta ce wai a ce hakan ta faru a cikin ƙasa guda wadda take cikin sahun ƙasashe guda 10 waɗanda talauci ya yi musu kanta. Jarida ta ce ya malam, ko da a ce a tattaro dubunnan 'yan Nijar manoma su kwashi tsawon lokaci na gabatar da ayyuka da zuwar goshi, ba za su iya tara waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba. Wato wannan arzikin na waɗannan mutanen guda 10 'yan Renaissance waɗanda ta ce siyasa ce ta kasance musu hanyar neman kuɗi, wato neman dala. Ta ce a yokaiko a ai al'ummar Nijar ke ce kika zaɓa, al'ummar Nijar kin ce ta zaɓe su, ita ce ta ba su amana. Jaridar ta ce maya maya attajiran guda 10 na Renaissance, ta ce na tsohon harko shi ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu, shi ne mai sefa miliyar 2 da miliyan 339. Na biyu, tsohon ministan kuɗi Muhammadu Diop, sefa miliyar 1 da miliyan 353. Na uku, Ouhoumoudou Mahamadou, miliyan 540 da jikka 202. Na huɗu, Muhammadu Marte, miliyan 324 da 'yan kai. Na biyar, tsohon shugaban majalisar dokoki Usaini Tinni, miliyan 256 da 'yan kai. Ta shidda, Zainabu Tari Bako, miliyan 245 da 'yan kai. Ta bakwai, Aisha ta Habibu Ummani, miliyan 191 da 'yan kai. Na takwas, Masa'udu Hasimi, miliyan 189 da 'yan kai. Na tara, Kalaman Tari, miliyan 138 da 'yan kai. Na 10, Hummakwai Gado, miliyan 134 da 'yan kai. Jarida ta ce wannan labarin ta samo shi ne daga mashiyar rahoton da kotun Larwai ta ba da na shekarar 2020. Marubucin wannan labarin a jaridar ya ce ya san da wani zai cewa shi wannan mai rubuta wannan labarin koko dai dan dai bai samu nashi rabon ba ne kai. Wallahi haka shi ya sha Allah na tuba kaji a wanda ya rubuta a jaridar ta Le Nouveau Républicain. Jaridar Le Sahel Horizon ta ce a yau ai kaga ga hukumar HALCIA can, hukuma dai wannan haba mai kula da yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, ga ta can tana ta kakkaɓewa waɗansu tsahin dosiyar ƙura, wato tsahin dosiyar almandahana. Ƙwarai, ga ta can tana ta yi ka kaɓa kawai take ta yi, wato bayan dosiyan cakwakiya a hukumar DJE da hukumar jami'an kwastam duwan, ta ce tilin talin ɓanna, sace-sace da wasosan da aka yi da dukiyar ƙasa na shekarun baya ne, irin tarin dosiya waɗanda aka turbuɗe, to irin su ne hukumar ta HALCIA take ta tonowa, kakkaɓe kakkaɓe habaki tono. Ƙwarai kau, duk wata ƙazama harka da ƙasa an yi ƙasar nan, HALCIA tana can. Shugaban hukumar HALCIA da mambobin hukumar a kasin ɗaura ɗamara, shugaban ƙasa ya ba su umarni ya ce duk inda kuka san an yi ɓanna wata taɓargaza, ku taimake ku kawo mini rahoto. Ƙwarai kau, shari'a za ta yi aikinta. Ka ta ce malam, ga alama fa al'amarin nan haka zai shahi waɗansu shahahu da mai les intouchables, irin kamar waɗansu amdafar da 'yan siyasa da mayan magabatan ƙasa. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad shi da kanshi ne ya ɗauki alwashin gabatar da tsaftataccen aiki, wato na a tsaftace dukiyar ƙasa a Nijar. Irin wannan ya ce domin a magance bazuwar miyagun mazurai angulullai masu wartar dukiyar ƙasa ba kan ƙa'ida ba ta ɓarauniyar hanya. A shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da mara ya ɗaura ya ja tankiya, ya ce duk yadda za a yi sai an magance al'amarin nan saboda yana kawo ƙasa cikas. Mutane ka ga mutum kai kyautacen ƙato da idanu zuru-zuru, ba abin da ya sa gaba sai sata. Giri-giri ka da ka samu dama sai ka dace dukiya ba kan ƙa'ida ba. A Bazoum ya ce ta ƙare, a cewar jaridar ta Le Sahel Horizon. A kai kai ku dakata, a kai kuma dakata. To wai ma suwa da suwa ne suke bayan al'amarin kamun tabar tukunya? Haba, tabar tukunya wannan mai tiyo shisha har ton 28 da aka kama a garin da ya mai kai? Tambaya ce wadda jaridar Lutan ta azawa kanta a wannan mako. Jaridar ta ce A ranar 18 ga watan Juwan 2021 ne hukumar jami'an kula da tsafta da tattalin kiwon lahiya ta reshen garin Gaya ta ci nasarar cafke wannan muguwar taba shisha tan 28 wadda ake maganar cewa an sarrafo ta daga ƙasar Daular Laraba. Ta ce cewa aka yi wani mai suna Lawal Hassan shine ya yi odar wannan taba. Jarida ta ce to tun bayan kamun da aka yi wannan gaibu, wannan taba shisha, waɗansu jama'a haɗa ma waɗansu ministoci da waɗansu 'yan majalisar dokoki, 'yan shiga shara ba shanu, wato irin haba wannan 'yan shigun shigula sababbi a cikin harkar shigun shigula, harkar shiga shara ba shanu, suka yi ta gallaza maci ga babban darakta na ƙasa na hukumar jami'an kula da tsafta da tattalin kiwon lahiya na ganin cewa wai ya saki wannan taba shisha da aka kama. Alhali kuwa ta ce sanin su ne gaba ɗayansu a ƙasar nan fataukin shigowa da ire-iren waɗannan kayayyakin a cikin ƙasar Nijar, wato irin waɗannan mayagun kayan shaye-shaye, dokar ƙasa ta hana da a shigo da su a cikin ƙasar Nijar. Ta ce doka ce wadda majalisar dokoki ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ita. Ga kuma wannan matakin na ofishin ministan harkokin kasuwanci, wato na ranar 9 ga watan Oktobar 2017, wanda shi kuma ya soke duk wata oda ta shigowa da taba shisha da kayan shaye-shayen taba shisha a Nijar. Jarida ta ce to wai abin tambaya ma a nan shine, shin waye ya bawa shi Lawali Hassan kin izinin shigowa da wannan taba shisha a Nijar? Ce wannan shine abin tambaya. Kana kuma ta ce a cikin takarda declaration kin shigowa da waɗannan kayayyakin, ta ce a nan ma ta ce akwai saɓani, musamman ma ga inda ya ce a inda ya rubuta aka rubuta waɗannan kayayyakin da aka shigo da su na sefa miliyan 6 ne. Jarida ta ce to ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma a Nijar, Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, wato kamar dai yadda ya ɗauki alƙawali gaban Allah, gaban al'ummar ƙasar Nijar, da kuma irin wannan amana wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya damƙa mishi ta cewa minista Ilyasu ya taushe mishi duk wata gargada da ya gani da duk wani saɓanin aiki a fannin kiwon lahiya a Nijar. To don haka minista Ilyasu Idi ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, wato ga abin da ya shafi tattalin rayuwa da kariyar lafiyar al'umma a ƙasar mu ta Nijar, birni ko ƙauye. Ta ce minista ya sanar da cewa ba zai yi sakaci ba, yana ji yana gani ya yi.